To kuma 'yan uwanmu mata, wallahi duk ran da Allah ya baki miji na gari, ki alkinta abinki. Kuma dukanmu mu sani, kamar yadda Malam ya faɗa mana, babu wani gidan auren da babu damuwa a cikinsa, sai dai na wani ya fi na wani. Wani nashi ya fito, wani nashi bai fito ba, na wani kaɗan ne, na wani da yawa. Allah ka taƙaita mana. To wannan su dubi zuwa gare shi, su zamto kuma masu haƙuri, musamman a halin rayuwar da muke ciki yanzu, musamman a halin rayuwar da muke ciki yanzu. Shi namiji ba a tafiyar da shi da ƙarfi da fitina da tashin hankali. Ko mijinki kin gan shi da wani matsala ne, ni na ga fatawan Malam Usaimin, na karanta da hannuna a cikin wani littafi Azzawaj, muhadara ce Malam Usaimin ya aka maida ta littafi kutayib haka ƙarami. A ciki wata ta mai tambaya, mijinta bai sallah, ta nemi rabuwa da shi ko kuwa ta ci gaba da zama da shi? Kwata kwata bai sallah. Wallahi baicin Malam Usaimin na ji ya faɗi wannan, ba zan gamsu shi ne ba da kansa. Sai ya ce wallahi ki zauna da mijinki, san yadda za a iya fara sallah, shi ya fi akan ki fita daga gidan. Wannan fatawan mata su yi shi bambara kwai raƙumi a kabat ko. To inda abin ke faruwa shine mu mutane ne, ba mala'iku ba ne. Kuma har a tashi kiyama ba za a samu mutumin da bai da aibi ba, matukan ba annabi ba ne shi. Abin da ake aunawa, ina ne fa alkhairi, ina ne matsala take. Duk mutumin da alkhairin sai irin sharrinsa, mutumin kirki ne. To don haka dole mu zamto masu haƙuri, dole mu zamto masu baiwa junanmu shawarwari.